Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ruɗin Zuciya, kashi na 7. Za a ɓaci babba ya kalla Abba da idanuwansa da sun canza launi ya ce, kan uba, wallahi ba ku isa ba. Kana tsammanin za a ƙura ku aura wa wani daban Ismat? Tunda Usman ya ce na santa dole sai ta aure shi, sannan kana batun Usman ya yi ƙanƙanta ko? Kana tsammanin ba zai iya mata ciki ba ne? Kaga Idris, tun muna da mutunci kamar yadda kuɗin auren da ka karɓa, ka aura mata ɗan uwanta Usman. Abin wurin shi ne ya ɓata fusace ce, kai Suleiman kaka gaina maka hankali, ka raina mun hankali. Ba zan mai da kuɗin auren Ismat ba. Aiman shi za ta aura, sannan ko babu Aiman wallahi ba zan aura mata yaro kamar Usman ba, ko da kuwa ita take son shi. Saboda haka ka janye wannan birnin ƙudurin naka a kanta tun kan na yi maka ba daɗi. Ya fita ya faɗa fasace. Miƙewa tsaye babba ya ce, to kuwa Idris za ka gani, za ka san ka ja da ni, sannan dole sai Ismat ta auri Usman ko za ka mutu. Kallon su Umma sai ta ce, ba wallahi ni fa ban ga laifin Usman ba, ka aura mata. Wata wurtsawa bai buga mata ya ce, rufe mun baki, ba na son shirme da shashanci. Wa ya sa bakin ki a cikin maganar nan? Idan kika sake saka min baki a magana sai na ɗauki mummunan mataki a kanki. Ya faɗa ransa a matuƙar ɓaci. Shiru Umma ta yi dan ba ta taɓa ganin ɓacin ran Abba haka ba. Haka ya sa ta juya ta bar falon ta neman kallon za mu haɗu. Ni kan ba abin da nake sai kuka. Sadiya ma kuka take yi. Kallo na babba ya ce, ke taso mu tafi. Kin miƙewa ne don wallahi ba zan fi babba ba. Ko da kuwa na rasa wajen zama ne. Wajen na fara nufowa hakan ya sa ni miƙe na je bayan Abba na ɓuya. Bila bayan Abban ya da niyyar duka na ya ɗaga hannu zai mare na bai riƙe hannun tare da cewa wallahi idan ka sake ka mare ta sai polis sun shiga tsakaninmu. Da sauri Abba ya mai da hannunsa ba tare da cewa amma ku sani ni Suleiman ba zan taɓa barin a yi wannan auren ba. Yana gama faɗa haka ya juya ya fita. Kuka na sake fashewa da shi na faɗa jikin Abba dan ban taɓa ganin irin wannan masifa ba. Abba ne ya rarrashe na hannun shiru sannan ya fita ya bar gidan shi ma ransa a ɓaci. Umma ma da ta shiga ɗaki tunani kawai ta fara abin da zai raba aurena da Aiman kawai take nema. Haka ce ta faman sakawa da warwarewa. Ni kan kora muka koma ɗaki ba ƙaramin kuka na sha ba. Yau babba ya yi abin da ban taɓa tsammanin zai yi ba. Sannan har da cin mutuncin iyayena. Har sunan momi ya kirawo ya zaga bayan ya san ba ta raye. Irin rana haka na yi shi cikin kuka da kunci ga wani masifaffen ciwon kai. Nan da nan kuwa zazzaɓi ya rufe ni. Karfe 8 na dare Sadiya ta shigo ɗaki da gudu ta ce min, Ismat kin yi bako. Kallon ta ne da tafiyar murya na ce wani bako kuma Sadiya, ni ba ni da lafiya. Kallo na ta cike da tausaya ta ce ki daure ki je don Allah, Aiman ne ya zo yana falon baki. Tana faɗa ta miƙe ta turo min doguwar riga ta miƙa min ta ce ki saka wannan please. Yanzu kafin ki fita bari na kai mishi ko da lemo ne. Daga nan yake na canza kayana sannan na ɗauki turare na fesa a jikina. Mayafin kayan na ɗauka na rufe kaina sannan na kama hanyar falon. Sallama ne na shiga yana zaune a kan kujera yau ƙananan kaya ne a jikin shi. Ash ɗin t-shirt ke da farin wando sun mishi kyau sosai. Zama ne daga ɗan nesa da shi na ce sannu da zuwa, ina yini. Bai kalle ni ba bare kuma ya amsa mun sake kallon sa ne na ga har yanzu latsa wayar sa yake. Hakan ya sa na koma gefe na zauna. Kusan minti 30 bai ce mun komai ba don ni kan har na gaji. Kasancewar jikina ba ƙarfi. Kallon shi na ce don Allah ban da lafiya, idan ba abin da zaka ce zan je na kwanta. Na faɗa muryata tana rawa. Sai Hassan ne ya ɗago idanuwa ya kalle ni sai ya taɓa baki ya ci gaba da abin da yake. A haka sai da muka ɗauki kusan minti 20 sannan ya ajiye wayar sai ya ce kamar mai kunya, me dalilin ki na kashe min waya jiya? Eh, kallonsa ne na ce don Allah ka yi haƙuri ba na jin daɗi. Ina ruwana da ba kya jin daɗi? Ke ko mutuwa kika yi ni ne zai dame ni. Ya fara yana sake hararata. Sun koyar da kai ne yana hawa idan ban taɓa tunanin sanar da Aiman ya kai min har ya kai haka ba. A tsawace ya ce ina miki magana kin ji kula ni kin zuba min kin ji kula ni kin wani zuba wa ƙasa ido. Ki zuba min lemo. Har ga Allah ban ji yayi magana ba da sauri na miƙe jikina yana rawa tsabar zazzaɓi. Na je gaban shi na ɗauki lemon na zuba mishi a kwaf.
Miƙa mishi ne amma ya karɓa kuma yana gani. Ɗaukar wayar sai ya fara latsa, hannuna ne ya fara rawa kafin na ajiye lemon ya zame a hannuna. Ai kuwa sai jikin farin wandonsa. Miƙewa tsaye da sauri tare da sake haɗe fuskarsa, kasancewar farin mutum har fuskar shi ta yi ja. Gabana ne ya shiga dukan koko domin na san yau kashi na ya bushe. Kallonsa ne ya ce, na Allah ka yi haƙuri, ba da gangan ne ba. Ban gama faɗan abin da nake son faɗa ba ya ɗauki robar lemon gaba ki ɗaya juye min a kaina. Yana gama juye min a kaina ya ce, ki yi haƙuri, ba da gangan ne ba. Ya faɗa tare da kama hanyar waje ya tafiyarsa. Fashewa ne da kuka mai tsayin domin wannan cin mutuncin da Aiman ya mani ya yi yawa. Wani zazzafan zazzaɓi ne ya sake rufe na lokacin da ƙyar na miƙe na ƙarasa ɗakin mu. Kayan jikina na cire, na ɗaura zani na kwanta don ba zan iya yin wanka ba. A ranar haka na kwana da zazzaɓi, sannan ga kukan da yake tsayawa. Don gaskiya abin da Aiman ya mun ba zan taɓa mantawa ba. Washe gari aka kawo kuɗin auren Sadiya, aka saka rana daidai da tawa. Samu ba ta ji daɗin sadakin da aka Sadiya ba don ta so a ce ya fi nawa. Amma sai ga shi bai kai nawa ba. Bayan kwana 3 Abba ya tafi Maiduguri ya sanar da su halin da ake ciki. Sosai suka yi murna da samun mazajen da muka yi, gashi har an saka ranar biki. Takwara ta kam cewa ta yi dama shine burinta. Addu'a ta yi da fatan Allah ya kai mu bikin lafiya. Na aka saka ranar da yan da abokan arziki, kafin ka ce me magana auren mu ta zaga ko'ina. Sosai ake farin cikin wannan abun alkhairin. Kwana 2 Abu ya ce zai koma. Kallon sa mamma ta ce, to Idris, ka tafi don Allah, idan ka tafi ka turo min yaran nan su zo, idan auren ya kusa sai na maida su. Shiru Abu ya kafin ya ce, to mamma, insha Allah za su zo a cikin satin nan. Sosai mamma ta farin ciki idan tana son mu zo ta fara mana shirye-shirye na musamman. Tun da Abu ya tafi nake fama da zazzaɓi da azabar umma, don yanzu na zama 'yar bauta a wajenta. Komai ni ce nake mata, wanki, wanke-wanke, shara, mofin girki. Idan Sadiya za ta tiya ni kuma sai ta hana ta. Duk na bi na rame ne baki sosai nake shan wahala da azabtuwa. Girki nake amma jiki na rawar sanyi yake tsabar zazzaɓin da yake son zubo mani. Fita ne daga kicin na shiga ɗaki. Dubawa ne ba ni da magani, hakan ya sa na fita na tafi ɗakin umma. Da sallama na shiga ɗakin. Ba tare da ta amsa mun ba, dai kusa ne na ce, umma, dan Allah maganin zazzaɓi nake so. Wata gwarara ta watsa mun sanan ta ce ba ni da maganin zazzaɓi tunda baki bani ajiya ba. Hawaye ne suka ci kuma idanuwa, ce dan Allah umma ki taimaka min. A tsawace ta ce, ke wace irin maiya ce, na ce ba ni da magani. Jini na kike so na baki ki sha? Ke ba mai kuɗi zaki aura ba, me yasa ba za ki je wajen saye baki ba, ko kuma ki siya kuɗin da iyayenki suka bar miki? Daga idanuwa ne na kalli da tabbas akwai kuɗin da iyayena suka bar min. Hakan yasa na ce na gode sosai da kike tuna min wannan umma. Ina gama faɗa haka na miƙe na bar ɗakin. Da kallo ta bi ni, sai kuma ta miƙe ita ma ta fito falon ta zauna. Ɗaki na shiga na ɗauko jakata ATM ɗin da daɗi ya bani ranar da za su tafi. Na ɗauko tare da hijabi na fito. Kallo na ce ta ce, gidan uban wa za ki tafi? Ba ki gama yawan girki ba. Zan je ciran kuɗi ne, daga nan sai na siyi magani. Ina gama faɗa haka na fita na barta da buɗaɗɗen baki. Ina fita na samu NAPEP na shiga ya kai ni na cire kuɗin, sannan na tafi wani private ɗin asibiti. Ko da na je na sa ko da na je ko da na je na sa na samu masu ganin dakta, hakan ya sa ni ma na bi layi. Sai na ɗauki awa ɗaya zaune sannan layi ya zo kai na, miƙewa ne na shiga cikin ofis ɗin tare da sallama. Amsa min sallama yayi. Yana ɗaga a kan shi daga rubuce-rubucen da yake a wata takarda. Tak na tsaya ganin Aiman zaune, shi ne dakta ɗin. Da sauri na juya zan fita, ya ce min, ke dakata. Tsayawa ne ba tare da na jiyo ba ya ce, oke, ba za ki zo ki zauna ba, ko a nan ɗin ma rashin kunyar zaki mun. Juyawa ne na zauna, kaina a ƙasa na gaida shi, bai amsa ba, cewa me yake damun ki? Zazzaɓi na ba shi amsa. Tabe baki ya kafin ya ce, yau kusan kwana 5 kina fama da zazzaɓi ba ki zo kin ga likita ba, ya faɗa yana miƙewa. Kallon sa ne a zuciyata na cewa shi dai ya san ban da lafiya. Dan ya zo ya gama gwaje-gwajen sa sannan ya rubuce-rubuta a wata ƙaramar fifa, ya kira wata likita ya bata, ya ce yana buƙata yanzu. Dawowa ya zauna sannan ya kalle ni ya ce, ki je ki kwanta a wancan kujerar.
Ya nuna min wata kujera mai ɗaukar mutum uku. Kallon shi ne da mamaki, na miƙe na je na zauna. Dawowa likitar ce da magungunan da kuma drip. Miƙe waye ya zo ya ce min, yaushe rabon da ki ci abinci? Shiru na yi don gaskiya rabona da abinci ni kaina na manta. Ɗazu na sha tea, na ce mishi. Harara ta ya ce, tea ai ba abinci ba ne. Shiru ne ban yi magana ba, fita ya bai daɗe ba ya dawo ya zauna. Ba ɗauki lokaci ba wani ya shigo da wata leda ya kawo mishi. Karɓa ya yi mishi godiya, miƙewa ya zo waje na buɗe leda. Dankali ne da yogurt, miƙa min ya ce, maza ki ci yanzu. Turo baki ne na ce, ni fa ba zan iya ci ba. Kallo na ya yi sannan ya ce, ki ci na ce yanzu. Da sauri na ɗauka na fara turawa ba don ina jin daɗin shi ba. Haka ya saka na a gaba sai da na cinye ta sannan ya miƙe. Ya miƙo min yogurt ɗin ya zuba a kwaf ya ce, maza wannan ma ki shanye. Jiki yana rawa na karɓa na kafa kai na shanye sannan ya ajiye kwaf ɗin. Magani ya miƙo min da ruwa shi ma ya ce na sha. Hawaye na fara da karɓar maganin na sha kamar zan yi amai. Ya ce, idan kika mamaya a ofis wallahi ni da ke ne. Da sauri na sake haɗiyewa ina fashewa da kuka. Tsaki ya miƙe ya fara ƙoƙarin ɗaura min drip ɗin. Sai da ya zo saka allura na muka fara drama. Kuka nake sosai akan bana so ba zai saka min ba. Sai da ya dage sosai kamar zai dake ni sannan na tsaya ya saka mini. Ina ihu ina komai. Sai da aka saka sannan na shiru na kwanta ina ajiyar zuciya. Shi kan Aiman dariya na bashi sai dai bai yi dariyar ba. Domin kuwa shi a cewarsa idan ya dariyar zan raina shi. Sai na ɗauki awa 1:30 sannan ya kare. Ni kuma a lokacin bacci ya awon gaba da ni. Ban farka ba sai magariba. Da salati a bakina na miƙe zama tare da kallon hannuna. An cire min drip ɗin. Kallo na ya ce, kin wani kwanta mu a ofis kamar wanda kika samu ɗakin ki. Sai faman bacci kike. Turo baki ne dan dama ni ma ban san ba a son raina baccin ya ɗauke ni ba. Sai ki tashi tafi aiko ko kwana zaki yi. A zuciyata na ce Allah ya sauke na kwana a ofis ɗinka. Miƙewa ne gaskiya alhamdulillah na ji ƙarfin jikina sosai gashi babu zazzaɓin. Miƙa min leda ya ce ga magungunan ki saura ki yi wasa da shi ki saka na asarar kuɗi. Kallonsa ne tare da cewa nawa ne kuɗin maganin? 10,000 ya faɗa. Buɗe jaka ne na fidda kuɗi na irga na bashi 10,000 tare da cewa gashi na gode. Karɓa ya saka a aljihunsa yana murmushi. Ban taɓa ganin sai na murmushi ba, hakan ya sa na ga min kyau. Fita ne daga ofis ɗin sai sannan na san ashe dare ya yi. Umma ce ta faɗo min a rai da na fara har na fita daga asibitin. Kowane abin hawa na tare da mutane a ciki, wasu kuma su ce ba unguwar za su yi ba. Na daɗe a tsaye har na fara tafiya a kafa na ji tsayuwar mota. Sai ki shigo mata fayi. Juyowa ne na kalle shi sannan na zagaya na buɗe motar na shiga. Tun la'asar Abba ya dawo daga Borno, Sadiya ce kaɗai ta je ta mishi sanda zuwa. Har yawan ya ci abinci bai ganni ba, hakan ya sace da Umma. Ni kam ina uwata ne? Tun da na zo ban ganta ba. Ta baki ta tare da ta ina na san inda ta je. Har za ta fita na ce mata Ismat ina za ki tafi ranar nan? Ko kallo na kin yi ta haka ta fita. Haka na bi ta har bakin gate ina kiranta amma yarinyar nan ta ki kula ni. Alhaji ni ina tsoron yarinyar nan ta ɗauko mana abin kunya. A tsawace Abba ya katse ta da cewa ki rufe mun baki Hadiza. Ba na son zancen banza da na wofi, maza ki faɗa min inda kika tura marainiya Allah tun karanki ya ɓaci. Ya faɗa ransa matuƙar ɓaci. Kalan su ta ce wallahi Alhaji ban san inda ta je ba. Ina kuke tunanin zan tura ta? Tsare ta da idanuwa ya kafin ya kwalla wa Sadiya kira. Da sauri ta fito daga ɗaki tare da amsa. Kallon ta ya ce ina Ismat ta je? Yi mata tambayar a lokaci guda. Kallon Umma Sadiya ce kafin ta ce ba Ismat ba ta da lafiya, tana fama da zazzaɓi. To da zan ta je wajen Umma ta ba ta magani ta ce babu. Shine ta ɗauki ATM ta fita, to shine har yanzu ba ta dawo ba. Sadiya ta faɗa tana sake kallon Umma da take mata mugun kallo. Miƙewa Abu bai fita kan Umma bai wuce ɗaki ya ɗauki wayarsa ya fara ƙoƙarin kiran Ismat. Yana kiran wayarta yana shiga amma ba a ɗauka. Hakan shi ya sake tayarwa da Abba hankali. Sosai hankalin Abba ya tashi, addu'a ke Allah ya sa Ismat tana lafiya. Ba wani abu ne ya same ta ba. A lokacin da muka shigo unguwarmu, Abba suna masallaci a ƙofar gida Ayman ya fakin. Fitowa muka ga baki ɗayan mu kallon shi ne na ce na gode Allah ya saka. Amin kawai ya ce ya wuce masallaci, ni kuma na shiga cikin gidan.
A falo na samu Umma zaune, kallo na ta ce, "To sai yanzu aka dawo daga yawon ta zubar ɗin kenan?" Ban ko kalle ta bane hanyar ɗaki mu miƙewa ta zo gaba ta ce, "Baki nake wa magana ba munafuka? Tun ɗazu gidan uban wa kika tafi? Wato yanzu ke su madakin fara yawon bin maza ko? To bari ki ji ni, ba zan yarda ba ki ɓata min suna." Daga mata hannu ya cewa, "Please ki yi haƙuri Umma, sallah ake yi." Ina faɗa hakan na shige ɗaki. Buɗe baki ke tana kallo na na shige ɗaki tukunna ta ce, "Iye, wato yarinya rashin kunya kike so ke min, zan maganin ki." Ta faɗa tana shigewa ɗakin ta domin yin sallah. Aiman a masallaci suka haɗu da Abba. Aiman ya san Abba sosai, sai dai shi Abban bai san shi ba. Sunansa kawai ya sani. Abba yana zaune na da Aiman ya ƙarasa gaban shi ya gaida shi cike da ladabi. Kallon shi Abba ya ce, "Sai dai yaro ban gane fuskar ka ba." Murmushi Aiman ya tare da sake sunkuyar da kai yana so sakiya ya ce, "Aiman ne." Murmushi ne akan fuskar Abban tare da cewa, "Ka yi haƙuri, ban gane ka ba ne." Nan suka sake gaisa nan na Aiman yi wa Abba bayan da abin da ya faru na zuwa na asibiti. Sosai Abba ya farin ciki don tun ɗazun abin da ke damun shi kenan. Godiya yawa Aiman sosai duk da Aiman ɗin ya dakatar da shi. Tare suka fito daga masallacin har bakin gate. Kallon shi Abba ya ce, "Ba za ka shiga cikin gidan ku gaisa da ummansa ba ne?" Murmushi Aiman ya ce, "To bari mu gaisa Abba." Sai da ya ɗauki kuɗi a motarsa sannan suka shiga cikin gidan. A falo suka tsaya yayin da Abba ya shiga ɗaki kiran Umma. Fitowa Umma ce tana murmushi har ta zo ta zauna, durƙusawa Aiman ya gaida ta cike da ladabi. Amsawa ta yi cike da farin ciki. Bai wani daɗe ba ya ajiye wa Umma kuɗi tare da cewa, "Gashi Umma, ba yawa, a siyi goro." Akuwa washe baki ce tare da cewa, "Sani ɗan na, Allah ya albarka. Allah ya tsare ka ya kare ka daga sharrin mutum da aljan." Da amin ya amsa sannan ya miƙe ya fita daga gidan. Kallon Abace ta ce, "Kaga yaro dan Allah, kuɗi mu. Kalli kuɗi masu yawa da ya bani, kai wallahi na so wannan arzikin a gidan mu yake." Kallon ta kawai Abu ya ba tare da ya magana bai miƙe ya shiga ɗakin mu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.